Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan zaure mai tarin albarka, zauren shawara na mai girma mai daraja, Lailatul Qadarin al'ummarmu na Nijar da na Afirka gaba ɗaya, Sa Majesté Alhaji Abdulwahid Ayuba, 'yan uwa kuma masoya duka inda kun ka kasance a cikin group group na mai martaba da sauran grupofi duka. Muna muku fata alheri, muna gaida ku, muna fatan kun tashi lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya, musamman wannan ranar Talata. Muna gaida kowa da sunan shi. A madadin mai girma mai daraja mai martaba, muna fatan yana cikin ƙoshin lafiya shi da iyalan nasa. Masha Allah, wannan dai ɗan guntun image da na turo muku, insha Allah tun dai jiya ne ya kamata in turo muku shi. Wannan ɗan guntun image na jiya ne insha Allah, bisa manya-manya ayyukan da mai martaba ya shimfiɗa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan shance abin da ya danganci Bagai Sabuwa. Wannan shance abin da ya danganci aikin Bagai Sabuwa da ake yi a jihar mu ta Tawa, a commune rurale de Kalfou insha Allah. Lalle aiki na garin Bagai Sabuwa bisa ayyukan da mai martaba sarkin matasa Arewa Alhaji Abdulwahid Bagai ya ɗauko na mai da garin Bagai Sabuwa insha Allahu. Nan wannan wuri da kun ga yau sai in ce aƙalla fiye da wata 3 da 'yan kwanaki kun ga ana aiki, ana gurza dutse, ana limitan wurare. To insha Allahu wannan ɗan limit da kun ga an yi, an daidaice wurin ne na wurin kasuwa. Bisa aikin da aka nan ana yi, saboda kun san wuri mai yawa ne aka ɗiba jiragen danƙaro ke gyara. To wannan wurin kasuwa ne insha Allahu yau a ranar yau musamman za a idda ma gyara hidda wurin kasuwar, saboda manya-manyan injiniyar sun zo da magina, magini musamman waɗanda za su kula da gina wannan kasuwa ta zamani wadda mai martaba zai yi a garin Bagai. To ga wurin nan an hidda, an yi limitan shi, kuna gani idan kun diba da kyau cikin wannan ɗan guntun image, wurin da za a kasuwan ne inda aka hidda injiniyar tare da kuma manyan maginan da za su wannan aiki, an hidda wurin. An yi limitan wurin, an hidda shi. Yau za a hidda shi da kyau insha Allahu. Kenan sai mu ce musamman a ɓangaren abin da ya shafi kasuwa, aiki ya kammala, sai batun aza gina kenan insha Allahu. Kun san aikin yana da yawa. Bayan kasuwa, hilin inda jiragen danƙaro ke hiddawa wurin yana da yawa insha Allahu. Wannan hilin inda zai za a gina kasuwa ne, kasuwa wannan wadda mai martaba zai yi wannan kasuwa ta zamani insha Allahu, marché moderne, wadda mun gaya muku abubuwa da dama waɗanda za a yi a cikinta insha Allahu. To bayan an ida ta ita ma a hidda wurarenta, akwai wuraren da za a hidda waɗanda kuma za a mai martaba zai wasu gine-gine daban-daban da hidda wurare daban-daban da insha Allahu. Kaɗan dai da abin da zan ce muku, wannan dai wurin da za a gina wannan kataɓariyar kasuwa ce ta zamani insha Allahu. Gashi nan an hidda shi. Ana nan yau za a idda limitan shi, za a gyara shi da kyau. Manya-manyan injiniyar masana harka gina da kuma musamman magini duka sun zo sun ba da musamman an hidda limit gaba ɗaya inda za a gina wannan kasuwa insha Allah. Kaɗan daga image da ni turo muku kenan. Amma yau za a hidda wurin da kyau, za a limitan shi da kyau insha Allahu. Idan a ƙare za mu turo muku wannan image insha Allahu. To kuma masoya sai mu ci a ci gaba da mai martaba addu'a. Wannan kyakkyawan aiki da ya ɗauko a cikin ƙasar mu ta Nijar, da yake shance na mai martaba yana da yawa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan dai abin da ya shahi ɓangaren aikin Bagai Sabuwa ne. Da haka a ci gaba da yi mishi addu'a, Allah ya sa wannan aiki wanda aka fara shi lafiya, a ƙare shi lafiya. Allah ya sa a ƙare lafiya insha Allah. Kuma kamar wadda kuka saba masoyan mai martaba, Duk inda mun kasance, wannan addu'a da yake buƙata gare mu a ci gaba da yi mishi ita. A ci gaba da yi mishi ita insha Allahu. Allah ya ƙara ba dukiyar shi albarka, Allah ya kare shi, Allah ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana, Allah ya ɗaukake shi. Lalle ga aikin wurin da za a hidda kasuwa gashi nan kuna gani an yi limite, yau za a isuwa. Sai mu ce insha Allahu da an yi limite ba sai fara aiki insha Allahu. Kenan sai mu ce komai ya kammala abin da ya shahi kasuwa. To masha Allahu, kuna dai tare da Monsieur le Maire kenan, sarkin yaƙin mai martaba a daidai wannan lokaci insha Allahu. Yan uwa ka a gaji a ci gaba da addu'a. A ci gaba da addu'a, Allah ya kare muna mai martaba insha Allahu.